Ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da
Lafiya. Ana haka likitan ya fito da murmushi a fuskarsa, gurin Haidar ya nufa da fara'a ya mika masa hannu ya ce, "Ranka ya daɗe, ina taya ka murna, matarka ta haifi ɗa namiji, dukansu suna cikin koshin lafiya, zuwa an jima kaɗan za a ba ku damar ganin su," cewar likitan, dan shi a tunaninsa Haidar shine mijin Nanar. Godiya Haidar ya yi mishi, godiya Haidar ya yi ma likitan. Haidar ya yi murna da haifuwar sosai, yayin da Fahad ko alamar hakan babu a tattare da shi. Awa guda bayan haifuwar aka ba su damar shiga ɗakin. Nana na kwance tana ganin su ta fara murmushi, don duk bidirin da aka yi ita bata sani ba. Haidar gurin Nanar ya nufa da fara'an shi ya ce, "Sannu Nana, ya jikin naki?" Cikin fara'a ta ce, "Jiki da sauƙi, Haidar." Shi ko Fahad da Hajiya kan gadon jaririn suka nufa. Suna zuwa Hajiya ta ɗago ɗan da ke ta faman tsotson hannu ta buɗe fuskar yaron. Daga Hajiya har Fahad sai da suka firgita da ganin kamannin yaron, dan in ka kalle shi za ka ɗauka Haidar ne yana yaro, sabida tsabar kamar da yake da Haidar. Salati Hajiya ta fara yi tana sallallami gami da rushewa da kuka, ta ce, "Kai co Haidar, ka ci amanar ɗan uwanka, ka tozarta sunan gidanmu. Yanzu wannan abun kunya da me yayi kama fi sabilillahi?" Ta karasa maganar cikin kukan munafurci. Fahad a fusace ya fizge ɗan ya nufi gurin Haidar da Nana, wacce kanta gaba ɗaya ya kulle ganin yadda Haidar ya dokar da kai yana kuka. Yana zuwa ya cilla ɗan gurinsu, da sauri Haidar ya tara da hannun shi ya cafke ɗan ya rungume shi jikin shi. Yaron ya riƙa yaron nan da nan ya shiga tsala kuka. Nana a hasale ta yunkuro za ta rufe shi da masifa, Haidar ya dakatar da ita. Murmushi Fahad yayi ya ce, "Ai da ka bar ta tamin, ai dama ba kunya ce gare ku ba, don duk mai kunya ba zai yi zina da matar ɗan uwansa ba, ita ma ba za ta yi da kanin mijinta ba. To ki sani Nana, wannan ɗan ba nawa ba ne, ki neme mishi uba tun kan dare bai miki ba, ko da wasa kar ki sake ki jingina shi da ni, kuma na sake ki saki ɗaya, hakkina da kuka ci ke da Haidar Allah ya isa, ban yafe muku ba." Yana kaiwa nan ya juya ya fice yana kuka, dan dukansu yana son su. Hajiya ma cewa ta yi, "Karuwar banza da wofi, Allah ya toni asirinku, to ba a gidanmu ba, bakaken munafukai, kai kuma yanzu ba sai an jima ba za ka ga hukuncin da mai martaba zai zartar maka." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin ta nufi gurin Hunif, ta nufi gurin Fahad, inda ta same shi yana waya da mahaifin Nana yana faɗa masa abin da Nana ta yi masa. Yadda yake faɗan za ka ɗauka akan idonsa komai ya faru. Mahaifin Nana mutum ne mai matuƙar zafi, hankalin shi in yayi dubu ya tashi, don haka mahaifiyarta ya shaidawa kuma ya bata tabbacin matuƙar Nana ta waiwaye shi sai ya yi ajalinta. Yana gama wayar Hajiya ta ja shi suka wuce zuwa gurin mai martaba. Ita ko Nana wacce kanta ya fara birkicewa, dafa hannun Haidar sai ta ce da kyar, "Haidar, dan Allah ka gane me suke cewa, ka gane me suke cewa, akan me suke magana, kuma akan wa? Please, please, wace Nanar Fahad ya saka? Please tell me," ta faɗa cikin karaji. Haidar kasa magana yayi, kuka kawai yake yana jijjiga yaron da ke kuka. Riko hannunta yayi tana turjewa ya ja ta suka fice zuwa mota, don ya biya komai abin da ake buƙata a asibiti. Mota ya saka ta ta zauna, sannan ya mika mata yaron ta riƙe, ya shiga ya ja da mahaukacin gudu ya nufi gurin mai martaba da su. Sai dai kan yaji Hajiya da Fahad sun riga shi zuwa, dan har rahoton ɗaukar da ya yi wa Nana sai da Hajiya ta nuna wa sarki, wadda ta ɗauka ba tare da sun sani ba. Hankalin sarki in yayi dubu ya tashi, ya rasa me ke masa daɗi jin ɗan da ya haifa, ɗan da kuma ya fi so cikin ‘'ya'yansa, irin ɓarnar da ya afka. Haidar na shigowa falon mai martaba Haidar na shigowa ya jiyo muryar mai martaba na masa gargaɗi, "Idan har ka kuskura ka sake bari fuskar mu ta haɗu ni da kai, ban yafe maka ba Haidar. Ka fice daga rayuwata da duniyata, ni ban haifi mazinaci ba, ka je duniya ce Hakkinmu sai ya hana ka kwanciyar hankali. Mai martaba ya karasa maganar yana share hawaye. Haidar jiki a sanye ya yi baya, bai ce komai ba, ya ja hannun Nana suka fice a mota. A mota ya nutsar da Nana, ya faɗa mata duk abin da ya faru. Sai a lokacin Nana ta ji ɗan sauƙi a zuciyarta, ganin sharri ne aka musu wanda ta san duk daren daɗewa Allah zai tona asiri. Haidar gidansu ya nufa da ita, don dama gidan aina shi ne ya bar wa Fahad. Suna shiga gidan, wayar Nana da ke falo ta fara ruri. Ko da ta isa gurin domin ɗaukar wayar, namban mahaifinta ta gani, don haka da sauri ta ɗauka. Muryar shi ta kashe mata katse mata hanzari. Na ji alfashar da kika aikata, kanki kika wa ba ni ba, sai dai ki sani na yafe ki, ni ba ubanki ba ne. Daidai da rana ɗaya kika kuskura kika tunkaro gidana ko ramin kura, ni ne ajalinki, ko kuma ni na kashe kaina. Kai cona, kai cona Nana, ina da na sanin haifuwarki. Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Wayyo Allah. Kuma je zuwa. Kafewa a gurin Nana ta yi tana kuka, cikin kukan take faɗin, Haidar, ko dai da gaske abin da suke cewa a kanmu ne? Kai ne kaina zai fashe, na rasa ta ina matsalar nan take. Ta karasa maganar cikin kuka. Cikin dauriya Haidar ya ce, Nana, ba gaske ba ne batunsu, ki kwantar da hankalinki. Bakin iyayenmu babu abin da zai mana saboda ba mu da laifi. Ta ya Haidar zan iya kwantar da hankalina? Ta ya zan fara rayuwa da ɗan da uban shi ya ce ba nashi ba ne? Wa zan ba ɗan in ce nashi ne? Cewar Nana cikin kuka. Ki bani jinin Fahad, jini na ne, ba zan taɓa wulaƙanta zuri'armu ba, ni da shi abu ɗaya ne. Shiru Nana ta yi tana ta kukanta. Takawa Haidar ya yi ya je ya ɗauki jinin, ya ɗauki jaririn da ta ajiye yana kuka. Ɗaukar yaron ya yi ya kure shi da ido, tausayin shi ya kama shi sosai. Addu'a ya masa, sannan ya masa huɗuba da sunan mai martaba. A fili kuma ya ce manana, Allah ya raya mana mai martaba, alkunyar shi Sultan. Amin, Nana ta furta da disasshiyar muryarta. Haidar ya yi murna da haifuwar sosai, yayin da Fahad ko alamar hakan babu a tattare da shi. Nana mikewa ta yi da kyar da ke da ɗan nata ta haura sama. Ruwan wanka ta haɗa musu mai zafi, ta kwantar da yaron bayan ta fito da addu'o'i. Ta shige toilet ta jima tana gasa jikinta, sannan ta fito. Yaron ta ɗauka shi ma ta yi masa, yana ta kuka. Kukan shi ne ya isa kunnen Haidar da shigowar shi kenan. Da gudu ya haura saman ɗakin, rai a ɓace ya turo ƙofar ya shiga, ya ce, me kike wa baban nawa da yake ta kuka haka? Wanka fa nake mishi Haidar, me zan mishi? Zama yayi a ƙasa riƙe da yaron yana rarrashin shi. A hankali ya mai da shi cikin ruwan suka masa wankan tare. Bayan sun masa wanka, Haidar ya bata shi ta shirya shi, sai ga ɗa ya fito fes da shi. Mikewa Haidar yayi ya ce, ku zauna Nana, zan je Rimin Kura ne in ga su baba, insha Allahu zan fahimtar da su. Yaron da ta ɗauka shi ma ta yi masa. Yaron ta ɗauka tana lallashinsa saboda yana ta kuka, shine ya isa kunnen Haidar da shigowarsa kenan. Ina fita ta kulle ƙofar ta zauna ta fara gwada wa Sultan nono. Aiko carab ya amsa ya fara sha, duk da tana jin zafi ba kaɗan kaɗan ba, amma dole ta daure ya ci gaba da sha. Tana gama bashi yayi bacci. Ajiye shi ta nufi kicin don sama wa kanta abin da za ta ci. A can ko ɓangaren Hajiya Babba, dama ta jima da turawa bokanta na Indiya wani aiki da take so a yi akan Nana. To kwatsam sai gashi saƙon shi ya isko ta don aikin da ta tura. Wasu layoyi guda biyu ya bata, kana ya shaida mata ɗayan a gabanta za ta tura shi, ɗayan kuma haɗiyewa za ta yi. Ya ce, matuƙar kika yi haka za ki sha mamaki sosai. Sakon ya yi wa Hajiya daɗi, don haka ba za ta yi sanya ba, dole ta je ta aiwatar da shi. A sace ta fice ta nufi gidan Nana. Nana na zaune ta ji ana knocking. A ɗan tsorace ta miƙe ta je ta leka. Ganin Hajiya ce ya sa Nana ajiyar zuciya, ta je ta buɗe mata ƙofar. Da fara'a Hajiya ta shigo falon. Zama ta yi, Nana ta duka ta gaishe ta cikin biyayya. Cike da kirsa Hajiya ta ce, Nana, abin da ya faru bai min daɗi ba wallahi, hankalina ya tashi. A matsayina na uwa ya sa na.
fita nemo miki taimako, wallahi an ce sihiri ne aka muku. Shiru Nana ta yi tana zare ido, da kyar ta yi ƙarfin halin cewa, wallahi na ga alamar hakan, amma na bar wa Allah ya bayyana gaskiya. Dafa ta Hajiya ta yi tana murmushi ta ce, haka ne, shi yasa Allah ya tona asirin. Ga wannan taimako ne sahihi, ki sha wannan yanzu, shi zai wanko sihirin cikin cikinki. Sannan kin haihu, ba wani gyara irin na gargajiya da aka miki, don haka ni zan miki yanzun nan. Ai ɗa na kowa ne. Godiya Nana ta shiga yi mata, sabida wanda ya fara rijiya ko da takobi aka mika masa rikewa zai yi. Sa ta Hajiya ta yi ta kunna hita a ɗakin, ta tara ruwa mai zafin gaske. Hajiya ta ja ta toilet ta fara wanke ta da tawul, tana gasa mata jiki da zafi sosai, amma Nana na jin daɗin gashin haka. Tana gamawa ta tara mata wani ruwan, ta sa su Dettol kamar gaske, ta sa ta shiga ciki ta zauna, ta sa ta ta ware kafa, tana ganin ta ware ɗin. Cikin hanzari ta ɗauko layar da ta kulle gefen zani, ta yi kamar tana duba Nanar ne ta ga ko ta karu. Aiko sai wuf ta sa layar a gaban Nana. Nana bata kawo komai a ranta ba, don tunaninta haka ake ma masu jego in an shiga musu wanka. Bata san ta tura mata wani abu a gaba ba. Haka suka yi wankan suka fito. Ruwa Hajiya ta ba Nana a kwaf da ‘yar karamar layar, ta ce ta shanye. Sosai Nana ta ji daɗin jikinta, ta yi wa Hajiya godiya, ta yi musu sallama akan gobe za ta dawo. Wannan kenan. Haidar ko tunda ya isa garin bai samu fuska gurin iyayen Nana ba, dole ya haƙura ya dawo ran shi a ɓace. Nana bayan fitar Hajiya ta fara jin wata matsananciyar sha'awa na taso mata kamar za ta yi hauka. Wanka ta sake komawa ta yi ko za ta sami sauƙi, amma ina. Kan gado ta faɗa tana mirgina, tana ta matsa boobs ɗinta, tana lashe leɓe. Ta rasa ya za ta yi, namiji kawai take buƙata, ko waye shi ya yi sex da ita. Haidar ne ya yi sallama a falon gidan, ba kowa, da yake dare ya yi sai ya ɗauka ta koma ɗaki ne, don haka lekawa ɗakin ya yi domin ya mata bayani yadda suka yi da iyayenta. Da sallamar shi ya turo ƙofar ɗakin cike da jin tausayin Nanar ya shiga ɗakin firka shi. Ba tare da tunanin komai ba ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Nana tun a falo nake ta sallama amma shiru. Ba dai kun yi bacci da wuri? Maganar ta makale a bakin shi sanda ya yi arba da ita tsirara a gaban shi tana lashe baki. Rintsa ido ya yi da sauri yana korar sheɗan, ya juya da zafin nama zai fice daga ɗakin. Ita ma da sauri ta kamo shi ta faɗa jikin shi. Ƙoƙarin ture ta yake yi amma ta ki turuwa, ta makale shi kam. Kokawa suke yi sosai. Nana sai ka ce mai ƙarfin doki, tuni ta yage mishi rigar jikin shi. Haidar abun ya fara bashi tsoro dan ya lura ma sam bata cikin hayyacinta. Rungume shi take yi tana shafar shi, tana kamo hannun shi tana ɗorawa kan hak ɗinta da nufin yayi figin ɗinta, amma fafur yake amincewa da hakan. Kuka ta rushe da shi mai tsanani, ta tarko hannayen shi tace, ka taimaka min ka yi sex da ni, wallahi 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 in baka yi ba mutuwa zan yi, wallahi mutuwa zan yi. Yadda idonta ya juye ne ya sa Haidar yarda ba tare da hankalinta ba, ba tare da tunda ya riga da ya lura ba ta cikin hankalinta. Nana, me kika sha da ya jefa ki cikin wannan yanayin? Ƙoƙarin haɗe bakin su take, shi kuma yana ja da baya da sauri. Janta ya yi kan gado ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta, ya janyo ta jikin shi ya fara karanta mata ayoyi daga Alkur'ani mai girma. Ita ko shafa shi take ta yi. Ya daure ya ci gaba da karanta mata a kunne. Sannu a hankali karfinta ya fara raguwa, wanda zuwa can ta kwanta sharkaf a kan gadon tana jan wani dogon numfashi alamun ta yi bacci. Godiya Haidar ya yi ga Allah, sannan ya miƙe ya ja mata bargo ya rufe ta. Kan gadon da Sultan ke kwance yana bacci ya matsa bai taɓa shi ba don ya ga alamun daɗin baccin yake ji. Addu'a ya tofa masa, sannan ya juya ya fice daga ɗakin zuwa ɗakin Fahad. Wanka ya yi, ya sauya kaya, ya yi alwala, ya zo ya fara nafilfili yana roƙon Allah kan ya ba Nana lafiya. A gidan ya kwana, inda Nana ma bata san ya shigo gidan ba Fitowa ta yi fes da ita ɗauke da ɗanta. Duk sun yi wanka, bai ma ce ba mai cewa ita ce jiya ta fice cikin hankalinta. Mamaki ne ya kama ta na ganin Haidar zaune a falo yana kallon wani shiri da ake yi da safe a TV. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Haidar, kai ne da sassafen nan? Hala jiya dare kayi a hanya yasa baka sami damar biyowa ta nan ba." Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, "Eh Nana, yanzu na shigo na ga ba ku tashi ba. Wuri ta samu ta zauna sannan ta mika mishi Sultan. Su babba ba su amince ba ko?" Nana ta wurgo mishi tambayar. Cikin nutsuwa ya shaida mata duk yadda suka yi. Hawaye ne masu zafi ke bin fuskarta. Da kyar ya samu ta yi shiru. "Nana, jiya kin yi baki ne?" Haidar ya jero mata tambaya. Murmushi ta yi ta ce, "Eh, Hajiya ce ta zo har ta yi mana wanka ni da Sultan, wallahi na ji daɗi." A gigice ya bi ta da kallo ya ce, "Ta baki wani abu kin ci ne ko kin sha?" Ya tambaye ta. Nana cike da tsoro ta ce, "Eh, ta bani wata laya na haɗe saboda ta ce abin da ya faru tsakanina da Fat asiri ne, shine ta amso min taimako." A zabure ya miƙe tsaye ya ce, "Wallahi Nana, me yasa kika anshi? Wai Nana, me yasa kika anshi taimako daga Hajiya? Kin san me hakan ya haifar miki kuwa jiyan?" Shiru tai tana ware idanu. Shi ko Haidar Safa da Marwa ya fara yi a cikin falon, ya ma rasa ta ina zai fara. Kiɗin motar shi ya ɗauka ya fice da sauri. Nana tsoro ne ya gama kama ta, bata san inda maganganun shi suka nufa ba. Ta kasa gane alƙiblar su su dukan. Kada fa ta zauna su yi ƙoƙarin salwantar da rayuwanta. Tsoro ne ya kama ta, ta mike da sauri ta ɗauki ɗanta ta goya. Ta faɗa ɗaki ta ɗebo kayan sawarsu ta ɗauko su ta sa a mota wacce Fahad ya siya mata. Jan motar ta yi da mahaukacin gudu ta fice daga gidan don gaba ɗaya sun gama firgita ta. Shi ko Haidar yana fita gidan malamin sarki ya nufa, bayani ya masa na duk abin da ya faru. Bayan dogon nazari ya gano me ke faruwa, don haka wani ruwan rubutu ya bashi ya kai mata ta sha. Godiya Haidar ya yi masa sannan ya baro gidan cikin jin daɗi ya nufo gidan Nana. Nana ko tana ficewa ta kama wata hanyar wacce ko za ta kai ta bata san ina za ta kai ta ba, ita dai kawai umarnin zuciyarta take bi. Bayan doguwar tafiya sai gani ta yi an sa "Welcome to Gombe State". Sosai tsoro ya kama ta, don haka guri ta samu ta yi fakin. Bin gurin ta yi da ido tana kallo, ita ko da wasa bata taɓa zuwa gurin ba. Motar bakin glass ne yasa ba mai ganin ta. Ɗauko Sultan ta yi ta bashi nono ya sha ya koshi, sannan ta fara nazarin ina za ta bi. Shi ko Haidar da saurin shi ya shiga falon gidan yana kwala mata kira, amma shiru bata amsa ba. A gigice ya fara neman ta cikin gidan, sai dai ko ina bata nan. Yana shiga ɗakin ta ya tabbatar da hakan, ganin komai a warwatse. Da gudu ya fito zuwa gurin mai gadi ya tambaye shi tabbacin ta fice daga gidan. Mai gadi ya basa. Rasa abin yi Haidar yayi kawai sai ya duka a gurin ya fara kuka sai ka ce ƙaramin yaro. Allah sarki, kuma je zuwa. Nana gama karewa gurin kallo take yi kamin ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Dora Sultan ta yi akan kafaɗa ta buɗe motar ta fice. Gurin wata mai tuwo-tuwo ta karasa da sallamarta. "Baiwar Allah, dan Allah tambaya nake yi," Nana ta faɗa cikin tausashen harshe. Kare mata kallo matar ta yi sannan ta ce, "Allah ya sa na sani. Inda zan samu gidan haya nake nema don Allah," cewar Nana bakinta na rawa. Murmushi matar ta yi ta ce, La ai ba damuwa in dai wannan ne ba la ai ba damuwa in dai wannan ne, bazawari na dillali ne na gidaje. Dan jira ni in wanke ƙafata sai in kira sai in raka ki gurin shi. Cike da jin daɗi Nana ta ce, "To, na gode sosai." Wanke kafa matar ta yi sannan ta gyara mayafinta ta ce wa Nana, "To mu je yarinya, sai da ta ɗan nisa na ga kamar ba za ki jure tafiya a kafa ba." Nana murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "Mu je gurin motata sai mu tafi a ciki." Baki buɗe matar ke kallon Nana dan bata ɗauka da mota ta zo ba. Nana shiga motar ta yi, matar ta zagaya ita ma ta shiga. Nana ta miƙa mata Sultan ta riƙe mata ta tada motar suka nausa cikin garin Gombe. Tafiyar minti 30 suka yi sannan suka iso gurin mutumin. Sosai ya ji daɗin zuwan Nanan, don haka bai ɓata lokaci ba ya musu jagora zuwa wani matsa.
Matsakaicin gida na zaman mutum ɗaya. Sosai gidan ya yi wa Nana kyau, kuɗin su cas ta biya su na shekara 2, sannan ta yi wa mai tuwo-tuwo ihsani. Dillalin tafiya ya yi gami da shaida ma Nana zai turo mai gyaran wuta da daddare in ya dawo daga wurin aikin shi ya zo ya gyara mata wutar gidan. Godiya Nana ta yi masa ya tafi. Gyaran gidan ta yi fes ita da mai tuwo-tuwo, sannan ta ja ta zuwa kasuwa don ta nuna mata hanya. Ladidi mai tuwo-tuwo ce ta taimaka mata suka kimtsa gidan fes, ko ina sai kamshi yake. Sai da daddare Ladidi mai tuwo-tuwo ta tafi, Nana sai godiya take mata. Bayan tafiyar Ladidi, Nana wanka ta yi, sannan ta yi wa Sultan, ta shirya shi, ta kwantar da shi kan gado, aiko tuni ya yi baccin shi. Duk buga-buga da za ta yi ta gama, amma abin sai ci gaba yake. Tuni ta gama fatali da duk wata sutura da ke jikinta. Tana cikin wannan halin ne Habib mai gyaran wuta ya shigo gidan, ya tsaya tsakar gidan yana ta sallama kamar a mafarki. Nana ta jiyo muryar namiji, da kyar ta iya amsa sallamar gami da yi mishi izinin ya shigo cikin ɗakin. Allah sarki. Kwance take a kasa tsirara, hannunta akan gabanta tana wasa da shi, ɗayan kuma ta riƙe boobs ɗinta da shi. Allah sarki. A nan zan dakata, mu haɗu da ku a littafi na uku don cin ci gaban wannan ɗan littafin. In yayi daɗi.